Kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin da ke zuwa muku duk mako na Ra'ayinka Siyasarka. Shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa masu fashin baƙi akan al'amuran siyasa da ma masana a harkokin siyasa, wasu lokutan har ma da masu gudanar da shirye-shiryen siyasa a kafafen yaɗa labarai daban-daban. Yau shirin namu ya samu baƙuncin tsohon shugaban ƙaramar hukumar Gwale kuma tsohon sakataren jam'iyyar APC, tsohon ɗan takarar ɗan majalisar tarayya a matakai daban-daban, ko kuma in ce a lokutan zaɓuɓɓuka daban-daban, wato Honorable Abbas Sani Abbas. Honorable Abbas Sani Abbas, an kwana biyu ba a ji ɗuriyarka ba, musamman a wannan kafa tamu akan al'amuran siyasa. An samu canje-canje kawo yanzu. Za mu so mu ji yanzu a wane ɓangare Honorable Abbas Sani Abbas yake a siyasance?
Yanzu ina jam'iyyar PDP Kwankwasiyya.
A sanin da na yi maka na ƙarshe shine kana jam'iyyar Green Party, wanda a nan kai takarar ɗan majalisar tarayya. Wani tudu wani gangare, sai kuma yanzu aka ji ka, ko kuma in ce tun kafin zaɓen aka ji ka tsunduma cikin jam'iyyar PDP Kwankwasiyya. Menene ya ja hankalin ko kuma menene ya faru haka ta kasance?
Ita dama Green Party mun ɗauke ta ne a matsayin kamar platform. Platform da za mu iya yin takara. Ba dama a kundin tsarin mulki na Najeriya yanzu da muke amfani da shi bai ce kai takara kai da hannunka ba. Kuma a lokacin mun yi nazari da yawa, sai muka ga cewa ya kamata mutane suna da buƙatar mu yi takara. To muka duba sai muka to bara mu ɗau Green Party. Muka ɗau Green Party muka yi takara a ciki, kuma alhamdulillah mutane sun karɓe, mun gamsu da abin da muka samu a zaɓe. Matsaloli kuma wannan here and there a irin zaɓuɓɓukan Najeriya mun san da su, mun san yadda suke. Daga bayan an gama aka taho maganar gwamna, sai muka ce to maganar gwamna, duk wanda ya kalli Kano a wannan lokacin ɗayan biyu ne. Magana kake ko ka zaɓi na kai ko ka zaɓi na jam'iyyar PDP, shine Honorable Abba Kabir Yusuf. To ƙarshe dai sai muka ga cewa ya kamata, muka duba muka nazari muka ce to babu wanda Kano tafi buƙata, babu wanda Kano tafi dacewa da shi illa shi Honorable Abba Kabir Yusuf. Sai muka zo muka dafa masa, kuma alhamdulillah aka yi zaɓe kuma ya ci zaɓe. Amma kuma wani dalilai da wanda shine takaicin Najeriya, shine kaico a harkar siyasa a Najeriya a yanzu, isa ga shi yake mulki ba.
Wato ana ganin cewa kamar kusancinka da jam'iyyar APC a wancan lokaci, wanda har kai ne sakataren ta ma na jiha, mutane da yawa sun yi mamakin me ma har ya fidda kai ka koma jam'iyyar Green Party, duk da dai ka faɗa cewa platform ne, amma wasu za su so su ji me ma ya sa ka bar jam'iyyar APC.
To, ka san kowa akwai dalilinsa na yin siyasa. Mu dalilanmu na yin siyasa shine a samu dama a taimaki al'umma, a gina mutane, a gina gari, a gina al'umma. Bai huce haka ba. Duk wanda ya karo da wannan to ba ma tare da shi. Sai muka ga jam'iyyar APC ta ci amanar 'yan Najeriya. Abin da isa aka zaɓe ta ba shi take ba. Muka kalla cewa ta zama kamar abin takaici ga harkar siyasa. Muka kalla cewa tunaninta da manufarta to ya saɓa da abin da al'ummar mutanen Kano suke buƙata. Muka yi magana a wurare daban-daban da muka isa muyi magana, sai muka ga wato waɗannan mutanen ba da gaske suke ba. Tunda ba da gaske suke ba kuma mun samu bambancin tunani da bambancin manufa, sai muka ce to kwamacalar da ake da ɓarnar da ake yi bai kamata a haɗa mu da shi a ciki ba. Saboda haka sai muka ce to ya kamata mu barrantu da wannan tsari na jam'iyyar APC a wancan lokaci. Shi sa muka bar jam'iyyar domin mu tabbatar wa da al'umma, mu tabbatar cewa mu akan manufa muke. Duk ɗan siyasa burinsa ya kafa gwamnati. To mu muna cikin gwamnatin an kafa da mu, amma muka bar ta saboda me? Saboda ta saɓa akan manufar da mu muke tafiya kai.
Wasu na ganin, ban sani, duk da ban san menene matsayinka ba, wasu na ganin wai saɓanin tsakaninka da shugaban jam'iyya na wancan lokacin da kuke da ƙaramar hukuma ɗaya, kamar shine ya tunzura ka bar jam'iyya. Zan so in ji a wannan gaɓan me gaskiya wannan batu.
A shugaban ya sai kore ni daga jam'iyya? Ai ba shi ya sa ni a jam'iyya ba. Kuma ni na yi making nasa ya zama shugaban jam'iyya. Domin a gane mu, a gane cewa abin da muke faɗa wa al'umma da gaske muke, sai muka ce to gwara mu bar wannan harkar. Tunda aka ce menene, in mutum ya nisa baya jin kira ko?
Eh.
To sun yi nisa akan ɓarna.
Saboda haka ba su ji kira ba.
Wato ko kuma sai kuka haƙura da duk roman gwamnati.
To an mu dama roman gwamnati da muke buƙata shine roman demokradiyya da mutane za su amfana. To idan mutane ba su amfana ba, ba za a amfanar ba, sai ɓarna, sai son kai, sai son zuciya, sai ba daidai ba. To me amfanin wannan gwamnati? Ba ta da amfani. Saboda haka sai muka ce dole mu bar ta ita kuma mu zo mu yi rigima mu kai ta ƙasa. Kuma alhamdulillah muka kai ta ƙasan, amma sai aka yi mata wani abu da kaga yanzu yar jabu gwamnati muke yi, black market ce wannan gwamnati.
Wato black market.
A black market ce.
To me yasa ka kira ta black market?
A to ai ba ita mutanen Kano suka zaɓa ba. Aka zo aka yi wani abu, aka yi wani abu, ka ci baka ci ba, kamar da kake faɗa, baka ci ba ka ci, to sai bai cin ba kuma shi ya ci.
A to wannan batu ba ka gani ya zama wani abin tsoro ga siyasar Najeriya, ganin cewa a jiha mai da ake ji da ita al'amuran siyasa haka ya iya faruwa? Ba ka ganin wannan wani babban abin Allah wadai ne wanda nan gaba ma tunda yanzu an yi an wuce za a iya kwatanta shi a gaba?
To ai dama rigimar mu akan wannan ne. Shi sa duk wani mai ra'ayin ci gaba, duk wani ɗan gwagwarmaya, duk wani mai ra'ayi na al'umma, duk wani mai son dimokuraɗiyya, duk wani mai son mutane, duk mai son al'umma, to shi ne sai muke ta haɗuwa, muka haɗa wata karauka mu zo mu yi rigima da wannan tsarin. Shi ne muka zo kuma yanzu da yardar Allah lokaci muke jira, su ma sun san sun je ƙasa.
To yanzu gashi an fara kaɗa ganguna na kujerun siyasa, duk da cewa 2021 da 23 akwai tafiya, amma na ganin a siyasance mabukata sun fara fitowa da bukatunsu musamman a matakin tarayya da matakin jiha. Ya kake kallon yadda al'amura suke tafiya? Gashi har jagoran APC na ƙasa Bola Ahmed Tinubu amma nan Kano ya zo ya bikinsa na cika shekaru 60 ne ina ga da nawa? 60 da wani abu a bana.
Wato wannan dillanci ne na siyasa. Kuma su ne matsalar siyasa, dillalan siyasa. Amma abin da mai Allah godiya, al'umma sun fara ganewa kuma ana ta ganewa cewa wannan aikin dillalan siyasa, su dillalan siyasa maƙiyan al'umma ne, maƙiyan siyasa ne. Su je su ɗauko mutum ko mai kyau ne ko mara kyau ne, su zo su ce za su yi tallansa, abin da suke buƙata, abin da za su saka aljihunsu, ko a ci zaɓe ko a faɗi ba su damu ba. Saboda haka sai muka yi abin kaico, sai zama har da waɗansu wanda duk inda za ka ɗauke su ka kalle su, duk inda za ka juya ka auna, za ka iya ce musu manya ne. To amma sai dai kash, sai aka ce girman kwabo ne. Duk Bahaushe ya san me nake nufi. Saboda haka sai suka girman kwabo. Sai ya zama cewa buƙatar su ba ta wuce ta aljihunsu ba, buƙatar su ba ta wuce ta bakinsu ba. To ka ga waɗannan mutane, mutane ne wanda ba za ka sa a lissafi ba. Kuma a wannan kaka ina ta faɗa, duk wanda suka shiga a can rububi na jiya da waɗanda suka shiga tafiya ta shekaran jiya, to tafiya ce da aka yi ta wato kusan da igiyar zato aka yi ta.
Waccan tafiya
ta baya an yi wa mutane zaton alkhairi. Shugaban ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari, da yawa 'yan ƙasar nan sun masa zaton alheri isa aka zaɓe shi. Akwai wani babban mutum makusancin Buhari, kwanaki ya zo min gaisuwar ƙanina, muna nan a nan a zaune. Sai nake cewa wane kaga ku kuka ja mana wannan duk masifar da muke ciki. Wani ɗan gidansa zan ce masa, wani ɗan gidansa da suka tuta rakiya, sai yake cewa a ai da kyakkyawan niyya aka yi. Sai ya ce a'a. Na farko tun na farko an yi da kyakkyawan niyya, amma ta biyu ganganci muka yi. Domin ga ta yi farko ba abin da aka yi. To zaɓarsa da muka yi ta biyu, to wannan ganganci ne gaskiya. To kaga irin wannan ake so mutane masu faɗa gaskiya ko da akan kawunansu ne. Ina cikinsu, ina tare da su, amma ice zaɓensa da aka yi na biyun nan 2019 ganganci ne, domin bai cancanci a zaɓe shi ba. Duk wani dalilai da za a sa ka zaɓi mutum, to Buhari ba shi da shi a 2019. Abubuwan da ke sa a zaɓi mutum: ingancinsa ko ƙwarewarsa, nagartarsa, daidansa, cin nasararsa, wanne ya samu. Inda ana tunanin iya da inganci, igiyar zato, to ya hau ba a samu inganci ba. Sai i zama na cewa ba a taɓa yin sata a fili ba sai a yanzu. Gwamnatin ta ce za ta zo ta kama ɓarayi.
Ba a taɓa samun taɓarɓarewar rashin tsaro ba sai a yanzu. Gwamnatin ta zo domin me? Domin ta kawo tsaro. An kori PDP a wancan karo domin mafi yawan dalilin da isa mutane suka zo aka yi yekuwa, aka yi zanga-zanga, aka haɗu, aka yi musu sukuwar sallah, aka kore su. Saboda me? Saboda maganar tsaro ne. To sai ya zama yanzu 'yan Najeriya da za a koma baya lokacin gwamnatin PDP da sai su ce alhamdulillah, Allah ya amsa addu'ar mu. Kuma dama can mu alama
Honorable, a ce haka a tuna Kano fa lokacin ko ina shingen jami'an tsaro ne nan da can, da kayi yar tafiya kaɗan Kano nan gaba ɗaya ta gagari wasu mu'amaloli.
Wannan jami'an tsaro da aka sa ai ba wai matsala ke samu ba. Abu ne an zo baka san waye ba ake ƙoƙarin a bambance tunda sabon shigowa ne. Amma daga baya ai ba a je ko ina ba, shekara ɗaya ɗan wani abu ne aka kori wannan shingaye. Kafin a zo zaɓe babu maganar shinge tunda an gama da shi. Amma me muke ciki yanzu? Duk inda kake ciki baka da aminci. A dinga cinikin mutum kamar dabba. Yanzu sun cika wasu ba ma sa kallon riga, fatan mutum suke kallo. Haka muka yi da kai luwai ɗin nan ana wani kai kaga miliyoyi da yawa za su karɓa. To haka yake. Sai an duba kafa ga muku da kafa gashi nan ga ta gashi ya kaga ba za a karɓi kuɗi da yawa ba, sai dai ko a ce muna da ƙiba. To haka har a dinga cinikin mutum kamar dabba. A ce wannan Boko Haram ɗin bai daina ba. Aka zo aka kama kidnapper. A zo genocide ma sai a zo gari guda sai a zo a buɗe musu wuta. Me suka yi? Shi ne abin da fa Allah ke faɗa a ranar da za bi ayi zambin qutil. Wai me laifin kai ma aka kashe ka ne? Wanda ya kashe kan bai san ma me yasa ya kashe ka ba. Kai da aka kashe ba san me yasa aka kashe ka ba.
To Honorable Abbas Sani Abbas yana Menene mafita?
Wace irin hali muke shiga ciki?
Wannan lamarin tsaro da sauran al'amuran da ake
Ai duk gaba ɗaya shi kan shi tsaro shine ginshiƙin cin nasara kowane al'umma. Ko Allah ma da ya ce zai fara wannan zai jera mutane da ya fara ai da tsoro ya fara jefa mutane. Wala balhum bi shay'in min al-khawfi, wani ɓangare na tsoro. Sai aka bi kuma baya duk abin da ake cewa annoba ce Allah ya siffanta shi ba wanda ba ma ciki. Wanda na ƙarshen muke gudu shine fari. 2014 za mu je convention Lagos. Na fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa. A lokacin ina assistant secretary na APC, principal officer ne ni, ina da ƙuri'a. Na je Gwale ban kwana. Na tsaya, 'yan jam'iyya suka zo da magoya baya da maƙota ana ban kwana, tun da just normal. Sai aka yi min waya daga Government House. Wani kaya ce ina cikin gida, ce da Allah kai maza za mu tafi airport saboda jirgi zai tashi. Ya kusan wannan. Sai na ce to ga nan. Sai muka ce to ayi addu'a, aka yi addu'a. Normal addu'a da ake irin mai zagayen nan. Aka zo aka ce in cika addu'a. Na ɗaga hannu ce, ya Ubangiji, za mu tafi Lagos. Za mu fito wa da jam'iyyar APC ɗan takarar shugaban ƙasa. In Allah da duk wanda muka fito da shi, shi ne zama shugaban ƙasar Najeriya. Allah idan ka amsa addu'an nan tamu, to Buhari ba shi ne ɗan takarar mu ba. Idan Allah ba ka amsa addu'an nan ba, za ka ba Buhari a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Da na shafa mutum biyu ko kuma suka shafa a mutane sun fi 40. Wa'annan fa nawa ne fa. Da ƴaƴana sai ƙannena sai magoya baya da 'yan halak malak ɗina ne.
'Yan halak malak.
Nasin zai tafi, shugabansu ko jagoransu ko ma wanne zai tafi. Aka zo, eh, za a zo a ma addu'a tun doguwar tafiya ce. To mutum uku ne suka shafa, ragowar da suka ƙi shafawa. Saboda me? Yaya zan zo in ce Buhari in ya ci zaɓe ba Allah bai amsa addu'a ba. Ka tafi sai bayan mun dawo Buhari ya zama minista, Buhari ya ce to Allah bai amsa addu'a ba. Sai za to ya zamu yi, muna cikin jam'iyya ba inda zamu yi, ba mu fita daga jam'iyyar ba. Amma dai sai dai mu yi addu'a kuma Allah ya canja masa daga inda muka san Buhari
zuwa wani sabon mutum.
Zuwa wani sabon mutum. Sai Allah bai canja ba, bai sake karɓar addu'ar mu ba. Sai kuma mu Buhari ina so mu samu darasin da muke ciki yanzu. Muka zo muka ga wannan. Daga lokacin muka yanke ƙauna daga gwamnatin Buhari. Sai muka to al'aqil man bada bi nafsi, ko mai hankali shine wanda ya fara da kansa. Sai mu ce to mu fara da gidan mu mana. Kano mu zo mu mara wa gwamnan mu ya zo a samu a yi daidai a Kano. In aka yi daidai a Kano to shikenan zai ɗashi Kaduna, zai ɗashi Katsina, zai ɗashi Alal misali a Jigawa, zai ɗashi Zamfara da muka yi maƙota da su.
duk arewacin Najeriya ma.
Daga nan sai ga kuma ya mamaye North West, ya mamaye North East, ya mamaye North Central.
To in ya mamaye arewacin Najeriya, haka ya mamaye Najeriya gaba ɗaya. Abin takaici. Yanzu duk wanda ka zo mai hankali, wanda ya san me yayi gwamnati, wanda ya san me demokradiyya, wanda ya san me ake so ake ginin al'umma, ya al'umma take tashi daga wannan ɓangare ta kai wannan ɓangare, ya ake tunanin ci gaba shekara ta kaza, muna tunanin al'umma za su zama kaza. In ka ce da ɗayan biyan da na saman da na ƙasa, wane ne ya fi kyau? Ba zai iya faɗa maka ba. Wasu da sai su ce ai Ganduje ya fi Buhari kyau, wasu kuma su ce Buhari ya fi Ganduje kyau. Saboda bacin su da gazawarsu a harkar jagoranci. Wannan abin takaici ne.
To amma Honorable Abbas, ana ganin cewa 'yan Najeriya wai kamar sun kai maƙura wajen fidda mutumin kirki a batun taka a batun shugaban ƙasa.
Canki aka yi, na faɗa maka.
Yanzu sai ake ganin kamar ba a san inda za a kai kai ba.
Duk wanda ka zo A'a, an san inda za a kai kai. Wancan canki aka yi. Duk wanda ka zo ya ce a kama ɓarayi. Saboda me? Mutane suna jin ciwo ana satar dukiyarsu. Suna jin ciwo ba a daidai. Suna jin ciwo maganar tsaro. Suna jin ciwo kaza. Suna jin ciwo kaza. Sai ake tunani, sai aka yi musu kyakkyawan zato. Sai aka ce bara mu canko Buhari. Amma waɗanda suka san gwamnatinsa ta jiya irin mu kenan. Tun yana shugaban ƙasa a soja, mun kalle shi mun ce ba daidai yake ba.
A ra'ayin Abbas Sani Abbas, wane ne mafita?
A wancan Mafita Rabi'u Musa Kwankwaso shine mafita.
To ba za a ce ka yi son kai ba tunda kai mutumin Kano ne.
Ba mafita ake nema ba? Ba tambaya ta kai mafita ba? To sun ce kai ne mafita? Mun ce maka ba za mu yi canke ba fa.
To mu kalli.
Sai wanda muka ba za mu faɗa maka wani abu. A duk arewacin Najeriya, ba Kano ba. Duk arewacin Najeriya, daga na farkon har na yanzu, tun daga First Republic har zuwa yanzu, na faɗa na ɗorar kuma na ƙalubalantar duk wani wanda yake nazari ko yake siyasa ko yake kallon 'yan siyasa, ka faɗa min mutum ƙwaya ɗaya kamar Kwankwaso wanda baya cikin gwamnati, baya gwamnati, ya ɗauki 'ya'yan talakawa guda 300 ya kai su kai masters a waje, ya dawo kuma yake neman musu aiki. Faɗa min ƙwaya ɗaya.
To ai ana ganin cewa ma mulkin ba ma lallai ɗan takarar shugaban ƙasar da za a mara baya fito daga arewacin Najeriya.
Magana wai zo da kaza ko fito da kaza bai taso ba.
Ganin cewa an shekara 8.
Ana faɗa maka, ka ce waye mafita. Na ce maka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine mafita. Saboda me? Saboda ya yi mun gani. Ina kan gwamnati ya yi ƙoƙari, baya madafun iko ina ƙasa ya yi ƙoƙari.
To ai wannan batu da kai da ɗaukar ɗalibai wanda Kwankwasiyya Foundation ta yi, ana ga iyakacin jihar Kano ne. Mutum da yake son ya shugabanci Najeriya gaba ɗaya bai kamata a ce ya taɓa wasu jihohin da wasu ɓangarori ba su ba su buƙata.
Da ina za mu fara? Da ina za mu gaishe mai gamsu da shi? A nace duk wanda yake sha'awar kujera tasa a arewacin Najeriya, faɗa min wanda ya unguwarsu.
Ba ka ganin Atiku Abubakar yana gaba da shi a wannan batu?
Guda nawa ya kai, yaushe aka kai su?
Ana ga ya sama ɗumbin mutane ayyukan yi ta hanyar sana'a.
Magana ake a ɗauke ka je ka karatu. Ka gane? Na faɗa maka gada da take cire mutum daga talauci zuwa arziki shine ilimi. A ko ina ne aka ce duk wanda ya yi ilimi ya fi ƙarfin a ɗora masa dako. Ko ilimin addini ko ilimin sana'a, ka fi ƙarfin dako.
To mu
Shine bridge na hegemonic factor. Saboda haka sai Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce shi tun ina gwamnati ya tsaya tsayin daka a yi ilimi kala kala, institution na kaza, institution na kaza, institution na kaza. Ɓangare ɗaya nake faɗa maka fa a cikin abubuwan da ake yi. To a kan wannan ilimin, bayan an zo an samar da ilimin kuma aka zo aka ce a samo musu aiki. Bari in faɗa maka wani abu. Wannan barka da sallar nan ya ce zai samarwa da scholarship kowace jiha mutum huɗu, international scholarship. Da kake maganar Najeriya, Najeriya ma tana kan hanya.
Eh.
Ga kuma abin da mu muka gani Kano, mun karɓa, mun ɗanɗana, mun ji, mun amfana. To yaba kyauta mene ne aka ce tukuici. Ko ya ce bai takara ba, za mu zo mu zanga-zanga mu magoya bayan sa muce dole sai ya fito ya takara.
To mu kalli Kwankwaso a matsayin wanda ake sawa zai takarar shugaban ƙasa a 2023.
Option shine option a Najeriya. Ba wai zai sa ba, zai ma ɗan takara ne ma, ni na sa masa ya zama ɗan takara.
To To shikenan a kallon ciyaman Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa har ma ya ce.
In Allah ya yarda. Ya ce Insha Allah.
To mu kalli Kwankwaso a matsayinsa na mai neman takarar shugaban ƙasa. Banda wannan fanni da ka taɓa na ɓangaren ilimi, duk da abu ne mai muhimmanci matuƙar gaske, shi ne yake zama makullin dukkan wani alheri. Mu kuma kallon wasu ɓangarorin, mu ɗauki Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mu ɗora shi a sikeli. Ana ganin kamar karɓuwarsa a arewacin Najeriya ne. Arewacin Najeriya ma Musamman jihohin arewa maso yamma. Ya kuma za a yi a tallata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a jihohin kudu?
In ma baka je ba, kai ɗan jarida ne, ka duba archives, ka je ga me ya faru a Edo ran da aka yi by election. Wani role Rabi'u Musa Kwankwaso ya tara, ya taka a wajen. Kuma aka samu nasarar. Shi ya managing election ɗin. Shi ya zagaya, shi ya talla ɗan takarar. To, idan kana tafiya, dan yanzu ma babu tsaro ne, da sai in ce ni zan sponsor ɗinka da kuɗin abinci, da kuɗin mai, da service ɗin mota, da kuɗin hotel, ka tafi sati ɗaya daga nan zuwa Lagos. Duk junction ɗin da ka je, in dai an ganka da jar hula, to za a ce "Welcome sir. Red cap, yes." Saboda me? Sun san da gaske kuke. Ba ma a buƙata a cikin an san mutumin kirki ne kai, mai daraja ne. Saboda haka in za ka yi mamaki, wato nan ne kawai mutane sai mutum ya zauna gindin mangwaro ko gindin bishiya, gindin darbejiya, kawai sai zuciya su ce masa kaza, sai ce eh kaza ne. Amma matsayin ku na 'yan jarida, ku daina ɗaukar hearsay, ku dinga verifying kafin ku tabbatar, sai ku dinga cewa me yake faruwa. Akwai abokanku a can kuɗin, sai ku ce su yi muku opinion poll su ji. A 'yan siyasar Najeriya gaba ɗaya, ba na wani ɓangare ba, wane ne talakawa suka gamsu mutumin kirki? Za su ce ma Kwankwaso ne. Shi ne ke domin al'ummar. Shi yanzu talaka Najeriya ina so ya ga wane ne yake yi domin sa.
To, da kai wannan batu sai na kalli Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan siyasa. Kowa ya yarda ɗan siyasa ne karɓaɓɓe a jihohin Arewa. Amma ka ce jihohin kudu ma bisa la'akari da yadda aka yi zaɓen Edo, wannan ya nuna ya ƙara fitowa da shi. To wasu sukan ce ai wasu lokutan yakan nuna fin damuwa da al'amuran da suke faruwa a kudu fiye da arewacin Najeriya. Sai suke ganin cewa da karɓuwarsa ta kai a can ɗin, da watakila ba zai dinga haka ba. Yana amfani da wannan ne a matsayin wasu dabaru na samun shiga a wancan yanki, amma har yanzu ya gagara shiga jihohin da musamman jihohin Yarbawa da jihohin kudu maso kudu.
Wato da za mu yi ɗan analysis na siyasa daga ɗan baya kaɗan zuwa yanzu, maybe mu ce daga Second Republic har zuwa yanzu, siyasar Najeriya ba siyasar Kano ba, to ba za ka raba ta da ɓangaranci ba, saboda me? An gino ƙasar mu akan ɓangaranci. Saboda haka wanda ya samu penetration, wato ya samu kutsawa har cikin wasu ƙabilu, aka samu bambancin harshe, wasu ma aka samu bambancin addini, bambanci biyu, wani kuma aka samu bambanci ɗaya, ai sai a ce masa ya zama jangwarzo. Dama can an rabu, an yi hannun riga. Jam'iyyar mutanen arewa daban, jam'iyyar mutanen kudu daban, kudin a arewan ma, arewa maso gabas ra'ayinsu ya bambanta, arewa ta tsakiya ra'ayinsu ya bambanta, arewa ta yamma ra'ayinsu ya bambanta. In ka je kudin, kudun kudu tsarinsu daban, kudun gabas tsarinsu daban, kudun yamma tsarinsu daban. Haka Najeriya aka bata from day one.
Wato tun ran gini tun ran zane.
Tun ran gini tun ran zane. Ana ta ƙoƙarin a yi merger, a haɗu, a yi wasu abubuwa, a yi alliances kala-kala. Lokacin da progressive governors na can lokacin Second Republic suka haɗu. Ai kaga arewa maso gabas a lokacin jihar Borno ce, jihar Gongola, GNPP ne suke mulki. Arewa ta yamma sai aka rabu biyu. Sokoto da yanzu jiha uku ce, sai NPN take. Kano jiha biyu ce yanzu, sai PRP take. Kaduna jiha biyu ce yanzu, sai PRP take. Sai aka raba tsakanin PRP da NPN. So da yanzu mun taho a wata gaba kuma muna shiga, ana ta ƙoƙari, ana ƙara wayewa da mutane kai. Shi dama amfanin siyasa ka ganar da wanda bai gane ba, domin me? A zo a haɗa a yi daidai.
To, yanzu kafin, tunda wannan batu ina ga za mu samu lokaci shi kansa mu kalle shi tsantsa na takarar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa.
Ya kamata.
Yanzu ya za ku yi da rigimar Cikin gida da ake fama da ita na jam'iyyar PDP a nan Kano da kuma Arewa maso yamma. Wanda ake ganin kamar ku ne kan uwar gami ɓangaren ku.
A'a, ba wata rigima mu a PDP. PDP ɗaya ce a Kano. PDP ɗaya ce.
Ɓangare a cikin PDP ba.
A yanzu idan in baka misali, idan ka zo ka ce kai ne sarkin musulmi, sai ka zama kuma sarkin musulmi?
Ba zai yi ba.
To shi ne ai PDP ɗaya ce. Kwankwasiya ce PDP kuma ɗaya ce. An zo an yi congress daga mazaɓa har jiha duk an gama, ana da shugaban jam'iyya, ana gudanar harkar jam'iyya.
Amma kuma a zahiri ai kowa ya san ɓangare, kamar yadda kuka ce Kwankwasiya kaga ɓangare ne. To akwai ɓangaren da ake Ambassador Aminu Wali. Kuma duk kuna cikin jam'iyyar nan, babu wanda ya yi iƙirarin cewa baya cikin jam'iyya.
Da Allah da Allah ka bar wannan magana. Shi da ikirari shi ne zama ɗan jam'iyya. Na ce yanzu in kai ka ikirari ka ce kai sarkin musulmi ne, kuma sai mu ce ka zama sarkin musulmi?
Ai da bambanci.
Ha?
Tunda su ma har yanzu suna ɗauke da katin jam'iyya, ko ma kuna ɗauke da katin jam'iyya.
Me bambanci? Wa ya ba su? Wa ya ba su?
Mazaɓunsu.
Da Allah ka bar wannan magana.
Tun daga shi har an ruwaito wasu daga cikinsu sun ɗaɗɗaga, kowa ya gani.
Da Allah ka bar, da Allah ka bar wannan magana. Ka bar wannan magana.
Eh, suna suna ganin ku kamar yanzu.
Yanzu alal misali ni a matsayina na shugaban PDP, na jagora a PDP, shugaba a PDP, ba shugabancin jam'iyya ba ko ni ma wani yanki akwai mutane da suke yin harkar saboda mu.
Eh. Mm. Mm.
To sai na zo sai na ce harkar tafiyar ba daidai ba ne ba. To ai sai in fita. Ka gane?
Mm.
Sai in fita. A APC da na ga ba daidai ake ba, ba fita ne ba.
To ai su suna ganin jam'iyyar da su aka gina ta ta halin su
Ka gane? Da su aka gina me suka je suka zaɓi APC?
To ai suna ganin wannan ba sabon abu ba ne a siyasa.
Za ka ji a'a, sabon abu ne mana.
Kamar kai ne da ka tsallaka wata jam'iyya ko
An tsallaka ne, ban za ina cewa ni ɗan APC ba ne kuma in yaƙi APC ba.
To amma ba sabon abu ba ne.
Ka gane ko? A'a, sabon abu ne mu a wajenmu. Ai mu wanda muke magana, saurari ka ji, saurari ka ji, saurari ka ji.
Inda shi ma ana ga kamar Kwankwaso lokacin da yake PDP ya yi Buhari lokacin da ya dawo gwamna karo na biyu.
Ni ban san wannan gaɓar ba.
Eh.
Ban san wannan gaɓar ba. Mu dai abin da muka shina ya ake da suna, idan kana siyasa, kana jam'iyya, to dole ka kare manufar jam'iyyarka. Idan ka ga manufarka da manufar jam'iyyar ta yi karo, to sai ka haƙura ka bar wannan. Sai ka koma inda ka gamsu manufarka da jam'iyyar ta yi daidai. Sun yi aiki, an ba su tukuici. Ko?
An ba su ladan gado.
An ba su tukuici, eh, an ba su tukuicin aikin da suka yi.
Eh.
Kowa ya gani a fili, to wane ne abu a ciki? An so a zo a yi ma zaɓen mana, an ce su zo a yi primary election, sun ce ba su da mutanen da za su zo su yi zaɓen. In suna da wani kujera a fito a zo a sun ce ba su da mutanen da za su yi zaɓen. Sai kuma su zo wannan shikenan kawai saboda wasu suna da buƙata, shikenan sai maƙwabta su zo su haɗu su ce shikenan gidanka bai zauna lafiya ba, kuma sai ka ce gidanka ba lafiya yake ba. Kawai shikenan ka dawo daga wannan yanzu kamar da daɗin nan sai ku ce a gidan ba lafiya. Sai ce eh, gidan ba lafiya, sai mu fita da gudu.
To kuma ana ganin kamar ku ne kuka ruɗa harkokin zaɓe da aka yi na mataimakin shugaba na ƙasa na kudu maso na arewa maso yamma a Kaduna.
Ban gane ba.
Ɓangaren ku shine ya kawo ruɗani wajen gudanar da wannan al'amari wanda a wancan lokacin aka ɗaga, duk da yanzu ban san a wane matsayi abin yake ba.
Wane ruɗani aka kawo? Na faɗa maka Najeriya yanzu Kwankwaso ake yi. Mutanen Kwankwaso nan fa a ƙasa yake, ba a cikin gwamnati yake ba. Duk mu Kwankwasawan nan a ƙasa muke, ba gwamnati muke ba. Mai sana'a ina sana'a, mara sana'a mara mai sana'a ina taimakawa mara sana'a. Haka muke tafiya uwa ɗaya uba ɗaya. Wa'yancan suna da gwamnati, suna da mulki, suna da jiniya, suna da kuɗin al'umma, suna da komai. Ko? Aka sami taro a waje suka taho. Su suka ɗebo mutane kuma suka kawo su. Sai mutane kuma suka ba sa daidai suka zo suka afka musu. Ai shi ne kawai. Ni ina zauna da ɗan a mota za ka ce zo zo ka shiga motata. Ko? In wancan ma yana da wannan shi kenan, in ba da kuɗin mai shi to mai karo karo mu haɗa kuɗin mai. Haka fa muka je Kaduna nan. Su kuma wannan da gwamnati da kuɗin gwamnati da convoy da safa safa da wane duk suka zo suka cika wajen.
To wace gwamnati suke da ita?
Gwamnatin jihohin Sokoto da Zamfara.
To karo karo?
Ba gwamnatin PDP ba ne?
Haka ne.
Ba sa cikin taro na shiya? Suna cikin taro na shiya. Gwamnatin PDP ne suka zo da mota da kuɗi da kuɗin gwamnati da suka ɗebo al'umma suka zo suka kawo su. To shikenan mu talaka da muka tako da ƙafa ba mu da komai, muna da Allah, muna da al'umma a ƙasa.
Shikenan magoya baya masu ra'ayi masu son daidai, su kuma wanda suka ɗebo sojojin haya suka zo suka cika waje, sai suka yi ɓarna. Su kuma mutane su suka yi musu daidai, saboda na faɗa maka fa yanzu wancan abin na jiya ba za a sake yarda da shi ba fa. Ba wanda zai sake yarda wai a zo a yi ƙaƙabe ko a zo a kawo ungulu da kan zabo ko a kawo wani abu a ce a bara mu gwada. Ba magana gwaji. Daga farko ko a gwada ko a yi daidai ko ba za a yi ba.
To, a wannan batu mu bar shi wasu lokutan ma ƙara bin kansa.
Ya yi kyau.
Mu kalli a matsayinka na masanin harkokin ƙananan hukumomi. Kuma su ƙananan hukumomi su ne suke tare da al'umma a can ƙasan ƙasa. Yadda in kuɗi suna zagaya a ƙananan hukumomi akan samu ragewar raɗaɗin talauci. To ga batu ya taso na maganar kundin tsarin mulki za a masa kwaskwarima, har da kuma batun bawa lokal ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu. Me ra'ayinka akan wannan batu?
Yana da kyau. Yana da kyau a ba su ƴancin kai. Yanzu abubuwan da ake yi za ka yi ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne ba. Yanzu ba ma ƙaramar hukuma.
Babu ƙananan hukumomi a Najeriya gaba?
To ina ƙaramar hukuma take? Me To me ƙaramar hukumar? Yanzu kai ina ce ƙaramar hukumar ka? Kana da chairman? In ma kana da shi, me amfaninsa a wajenka? You know? Ka kai kuka kuna so a yi muku kaza, ba za a iya ba. Kukan da za ka kai ma an kai ka bashi wannan kuɗin kukan shi so yake.
To, a nan Kano kuma akan ji labarin sun ɗan yi empowerment, sun ɗan yi abubuwa makamancin wannan.
Me aka yi empowerment? Da Allah ka bar wannan magana.
Sun raba miliyoyi tallafi.
Da Allah ka bar wannan magana. Kai ka ga wanda aka ba?
Har ɗauka ma na yi. To mu kalli ni ɗan jarida ne.
Ko kai ma ɗan Gandujiyya ne ne? A'a, to in ba ɗan Gandujiyya ba, abin da za a zo a ce an fito da form na empowerment an bayar, shi kenan sai a gama sai a ce wai an ba da empowerment. To aka ba? Ba mu ji mutane mun gani mun gani mun taɓa ba. Kullum mutane kuka suke. Ni mata ga su nan, iyayen marayu ga su nan, zaurawa ga su nan. Bala'i kan bala'i a ƙasa, ba magani a asibiti. Yanzu jiya jiya nan wani ke faɗa wani babban likita ya faɗa musu. Yace wallahi idan kun san kuɗin da ake warewa duk wata na magani ake kwashewa ba a kawo maganin, sai hawan jini ya kama ku. Yace shi yanzu ya sanar da ya san da hawan jini zai mutu.
Shi kansa likita.
Eh, saboda haka rashin daidai yayi yawa.
To wai a baya me ya faru ne da ƙananan hukumomi har suke iya bayan biyan albashi ma suke wasu aikace-aikace? A zamanin ku an ga aikace-aikace da yawa ƙananan hukumomi sun yi. Da tafiya ta tafiya kuma sai a ga ƙananan hukumomin nan albashi ba sai a ce sai an cika musu.
To koyaushe ana samu ana rashi. Ko a lokacin da muka yi shugabanci akwai watan da muka ɗauka sai mun nemo rancen kuɗi aƙalla miliyan 2 kafin mu zo mu cika muyi albashi.
Amma mutane ba su gane hakan ba a wancan lokutan.
Mu muka sha wahala, ka gane? Ko a lokacin da muka zo ai magana ake na budget. Duk abin da ake kawo grant bayan mun albashi ɗan rarar da ke yi baya wuce 15%
Na gaba ɗaya abin da aka ba.
na abin da muka karɓa. Sai muka zo a shekara ta 2008 zuwa 2009, ta 2009 da aka yi budget ɗin sai aka ce proposal budget, sai aka ce federal government sun cire 25% na budget ɗin ya ragu akan 2008. Ka gane? Ina ganin haka to muna samun 15% rara. To haka za mu zama mai short da 10%. Sai na kira council ɗina. Na ce akwai matsala. Ya kamata mu rage expenditure mu ɗin da 35%. Duk wata wani allowances mu soke su. Duk wani abu namu ne mu soke. Duk wani abu da yake ba tilas ba mu soke ko mu rage. Mu yi kaza, mu yi kaza, mu ƙoƙari mu cire expenditure kashi 35 mu ajiye can. So that idan an rage wancan budget ɗin da 25% za mu samu rarar 10%. Wannan zai iya sa mu ɗan yi wani abu. Sai suka hau. Ai kaza kaza, ai wane ne, ai mene ne, ai addu'a, ai mene irin excuses kala kala. To ba wani abu ne sai na ga sun kasa gane abin da nake faɗa musu. Magana ce ta harkar ilimi. Gano maganar ba su gano ba. Na ce ga abin da aka bani, na yi bayani na ga ba su gane ba. Sai na ce to ba inda zan yi da su zamuyi aikin nan. Sai na haƙura.
Aka tafi haka.
Aka tafi haka. Aka zo January, sai aka ba mu grant as usual kamar inda ake bayarwa. Mun zo council meeting, wani kansila sai ya tashi yake cewa, "A chairman, ka ce kuɗi ba zai kai ba, gashi kuma kuɗi ya zo daidai." Sai nace gaskiya ne, na yi shiru. Amma jahilcinsa da bai gane ba shine wannan abin da muka samu a January revenue ɗin December ne.
Na wata. Shi bai iya gane cewa watan baya ne ake ba da shi a watan.
Eh, sai aka gashi kuɗi ya zo, na ce to alhamdulillah. Aka zo aka expenditure duk abubuwan da aka biya 'yan kwangila aka wannan, sai na fi ba da ƙarfi akan biyan bashin 'yan kwangila musamman da wanda suka mana aiki kuma da ongoing. Sai aka kawo claim na ma'aikata da claim na council, 'yan allowances allowances. Sai nace to mu zauna muyi sharaɗi, na yi muku alƙawari next month da ku zan fara. Ba zan biya 'yan kwangila ba. Suka ce sun yarda, muka bibbiya obligation na mutane, aka ci gaba da al'amura. Next month sai a ce wannan muna zuwa, sai ya zama sai mun nemo miliyan 2 za mu cika mai albashi.
Miliyan 2 ta wancan lokaci.
Ta wancan lokacin. Aka zo shiga wannan. Shi ya za a ce to sai ku ne 'yan majalisa ai. Suka rasa wannan, sai wani ha sha ba ce ba inda ban da ku ba last month ku dawo last 2 months tun muna December mu rage budget ɗinmu kuka ƙi. To ai last month an samu daidai. Na ce ne wannan revenue ɗin December ne. A to ya baka wani bayani ba ce zan muku bayani kun ƙi yadda a yi daidai. Gwara kowa ya ji.
Ya ji a jikinsa.
To daga nan muka fara samun matsala ma har da jam'iyya suka koma aka zuga jam'iyya, muka ci ɗan allowance ɗin da muke bawa 'yan casual, mun rage 'yan casual, mun rage temporary, mun rage duk irin abubuwan da za ka ɗan rarrage ka wannan, aka zo aka ta rigima, aka ta rigima. To haka sha'anin gudanarwa yake. Wani abun in ka san ba zai cutar da yawa ba sai ka haƙura. Tun na san wannan zan iya managing ɗin abun da aka zo aka faɗa ɗin, dole kuma ka zo ka ɗauki matakan da muka so da tuntuni mun yi da wataƙila ma sai a zo a gama mutane ba san ma an sha wahala ba.
Wasu kuma a wajen wannan taro sun bayyana wani ra'ayin cewa ban san me zai zama ra'ayinka ba. Wani lokacin ba wai canja wa kundin tsarin mulkin fasali ba ne. Shugabancin, tunda a Kano har wani ya ba da misali ya ce akwai lokacin gwamna kaza. Ba a canja kundin tsarin mulkin ba amma ba ya saka wa ƙananan hukumomi mara. Wasu na ganin ko da an yi wannan autonomy ɗin, akwai gwamnonin da ba su saka wa ƙananan hukumomi mara ba, za su samu wasu dabarun da za su ƙara riƙe mara ƙananan hukumomi.
Shi na faɗa maka yanzu abin da ke ƙalubalen mu ba magana wai wannan ba. A je a yi daidai tun daga jam'iyya, a zaɓo mutanen kirki. Ba maganar canke. Idan aka ɗauko mutumin kirki aka saka shi a gwamna kamar inda muke fata a Kano. Idan aka ɗauko mutumin kirki aka saka a shugaban ƙasa kamar yadda muke fata. Idan aka ɗauko mutumin kirki aka saka a duk inda za a saka, kowace jihohi aka saka. To in sha Allah sai ka ga sun yi daidai. To idan suka yi daidai, to duk wannan kame kamen da ake zai ga bai taso ba. Ai son zuciya ce ke cewa a hana wannan kaza, ai kaza, sai abin da ke so, sai kaza. Da gwamnatocin baya za ka zo ka ce wane su ne 'yan kwangilar gwamnati. Yanzu ka san ba ɗan kwangilar gwamnati? Sai ɗan China. Kuma shi ɗan China ba shi wajen hira. So daga akwai matsaloli kala kala. Da kanmu da kanmu muke harbin kanmu a ƙafa mu kasa gudu.
Honorable, saboda lokaci dole a nan za mu yi gitse, amma za mu samu lokaci sai mu ci gaba da ɗorawa daga lokaci zuwa lokaci.
To aka ga duk abin da muka zo ɗin ai ba mu magana ba ma.
Abin da za mu yi, a jama'a masu kallon mu, a madadin shi jagoran siyasar Gwale musamman ɓangaren Kwankwasiya, Honorable Abbas Sani Abbas, dole a nan za mu katse wannan shiri.
Eh.
A madadin dukkanin abokan aiki da ni Abba Hamisu Sani na jagoranci shirin, in Allah ya yarda za mu samu lokaci sai mu ɗora.